KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu sha'awar kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin wannan shirin na jihar Kebbi a yau. Shirin da kan zagaya a ko ina cikin faɗin jiha domin zakulo bayanai akan ci gaba da kuma nasarorin da aka samu ƙarshen mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A daidai wannan lokacin, mu al'ummar wannan gidan talabijin mai farin jini, wato Kauran Gwandu Television, mun kawo ziyara ne a garin Yawuri, inda kuma alhamdulillah muka tarar da mai girma shugaban ƙaramar hukuma, wato Alhaji Abubakar Manaja. Ranka da barka da yau.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Abubakar Shu'aibu, wanda jama'a suka fi sani da Abu Manaja Yawuri, ƙauren mai martaba sarkin Yawuri, kuma zaɓaɓɓen ciyaman na mulki a ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri.
Masha Allah. To ranka da za mu so ne mu kaɗan yi tsokaci dangane da irin nasarori da kuma ci gaban da aka samu a cikin wannan takaitaccen lokacin na mulkin mai girma gwamna, ƙasa da shekara 2, musamman dai a nan wannan yankin na ƙaramar hukumar ta Yawuri.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, mu Kebbi South ba mu da abin da za mu ce kuma babu da abin da za mu yi illa mu ci gaba da godiya kuma mu ci gaba da yabawa, kamar yadda Hausawa ke cewa yaba kyauta tukwici, musamman mu nan Yawuri Local Government. Duk irin soyayyar da ake son shugaba ya nuna ma talakawan shi, ɗiyan shi, mai girma babanmu Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, Gamjin Yawuri, ya yi muna, Allah shi saka mishi da alkhairi. Ya yi ayyuka daban-daban tun daga lokacin da aka rantsar da shi. Wannan watan na farko ya ziyarci garin Yawuri Emirate. Mataki na farko abin da ya yi ƙoƙarin share muna hawaye bisa ga damuwanmu shine harkan tsaro. Kuma alhamdulillahi, tun daga wannan lokacin yasa aka ɗebo sojoji da civil defense da vigilante, aka yi musu base a wani ƙauye da ake ce Golango, wanda wannan wurin ɗin mutanen na ƙoƙari suna sintiri a cikin Yawuri Emirate ko ina, su buga gehen Shanga, su buga gehen Yawuri, su buga gehen Ingaski. Kuma tun daga wannan lokacin talakawan Yawuri Emirate suka samu nasarori na shiga dazuzzuka su yi noma cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan abin da ya muna mataki na farko mun ji daɗi, ba za mu taɓa manta wannan abin da ya muna ba a matsayin shi na shugaba jajirtacce da Allah ya bamu. Bugu da ƙari, ya zo kuma mataki na biyu ya ci gaba da duba da yanayi irin na ilimi. Ya zo kowace primary school, ni da hannuna na je na ziyarci wasu wurare kuma na ga ayyuka da ni karan kaina aka sa na je na yi. An sabunta wasu makarantun ne waɗanda ke buƙatar renovation, kuma Allah da nashi iko aka yi wasu sabbi azuzuwa. Haka secondary school aka yi. Kuma bayan hakan kuma ya zo a cikin emirate da muke da guda huɗu, Gwandu, Yawuri, Argungu da Zuru, ya zaƙulo wasu manyan-manyan makarantu ne da ake kira mega schools. Kuma alhamdulillahi su ma ana nan, nan ma ta Yawuri yanzu halin da ake ciki gabana wata rana, me zan ce kenan, supervisors masu kula da waɗannan ayyukan da suka zo, wala na ji daɗin irin yadda suka yi ba wannan aikin, cewa halin da ake ciki, irin yanayin yadda aikin ga suka gan shi nan Yawuri, anya ko cikin emirate ɗin gama akwai wani aiki da an kai wanda ya kai wanga. So wannan kalman da suka haɗi, irin suna ta dubawa, suka yayyaba, suka ji daɗi. Ni karan kaina na ji daɗi, alhamdulillahi. Yanzu haka ana nan ma ana buga mata kwano wannan mega school ɗin. Wata damƙararriyar makaranta ce wadda ake yi acquisition center, wadda za a koya ma mutane wasu sana'o'i na hannu kuma a ba su ilimi kyauta. So cikin abubuwan da ya yi kenan. Ana cikin hakan ya sake dawowa a Yawuri, ya yi commissioning ɗin ayyukan hanya aƙallan kilomita kusan za su kai 10 in ban manta ba. Kuma alhamdulillah yanzu haka titin ma yana nan ana kusan ƙare shi. Haka kuma ya zo cikin garin Shanga, ya yi kuma commission ɗin wata hanya ita ma wadda ta fara daga nan kwanan Hundeji har cikin garin Hundeji. Ga ta nan, ita ce za ta shiga cikin wani ƙauye da ake ce Masakace, za ta bullo Toro har ta zo wurin wani babban titi inda ake kira Fema, inda wasu base na police suke a wannan wurin ɗin. Bai tsaya nan ba kuma, wata rana ya ga mai martaba an gama titi. Mai martaba ya ce lallai titi saura kaɗan a gama titi, kusan ma ya ce an gama titi. Ya ce to za a sa musu sola, kuma aka ɗauko sola aka ci gaba da sama wannan titin.
Bai tsaya nan ba kuma, duk kyaututtuka da ake ba mutane, yana ƙoƙarin ba mutane gudunmuwa na kuɗi, na abinci, ga sunan dai. Kai, in zan kai gobe ina haɗin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi, tsakani da Allah ina ganin ina iya kai gobe nan ban ma gama haɗin wasu abubuwa ba, sai dai a yi su kawai a taƙaice.
Ranka daɗe, har yanzu dai idan muka tsaya cikin masarautar Yawuri, ko kuma ce nan garin Yawuri, idan muka tsaya na jiha kaɗai, akwai abubuwan alfanu da dama da wannan karamar kuma ta mora. Sai gashi bayan wannan akwai kuma na gwamnatin tarayya. Na ga an kaddamar da wani sabon katafaren gidan ruwa wani shi kuma ya ta hannun gwamnatin tarayya ne.
Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya subhanahu wataala. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya muna na shugabanni a nan Yawuri Emirate. Mai girma Sadiq Katikan, mai martaba sarkin Yawuri, shine MD HYPPADEC na ƙasa, kuma alhamdulillahi ɗan garin Yawuri ne kuma mai kishin Yawuri. Dubi da irin babban matsalar da muke da ita shine na ruwan sha, ba ruwa na rahi ba. So ya yi ƙoƙari ya ga ya kamata a ce ya yi ƙwarya-ƙwaryan gyara gidan ruwa, ya sabunta injinmuka sabbi, ya kawo manya fiye da waɗanda ya iske a wannan wurin, ya yi piping a cikin kusan garin Yawuri ko ina, ya gaya ma mutane kowa ya ja ruwa a gidajen shi, a ja ruwa kofan gida domin a samu walwala da ruwa masu kyau, treated water. Kuma alhamdulillahi ya yi ƙoƙarin a jawo SGF domin ya zo a yi commissioning ɗin wannan gidan ruwa da ya yi wannan ayyuka. Ya sa randuna-randuna na ruwa lungu da saƙo a cikin garin Yawuri domin ruwan famfo ya kai ma kowa ingantacce, ruwa masu tsarki, ruwa masu haske. Wannan abin da ya yi muna, gaskiya mu ba mu da abin da za mu ce sai dai mu yaba, domin sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin jiha suka yi wayannan abubuwan. Akwai tallafi na gwamnatin jiha a ƙarƙashin shi gwamnan mu mai girma babana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin tarayya aka wayannan ayyuka. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Allah shi ƙara musu yawancin kwana mai yawa mai albarka domin mu ci gaba da more mai ire-iren wayannan al'amura na jin daɗi. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin summa amin. To ranka da gaskiya, kamar da ka ambata tun farko cewa idan muka ci gaba da ambata abubuwan alfanu da aka samu wannan masarautar, musamman daidai wannan lokacin na mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, to lokacin ba zai wadace mu ba. Saura da mi kafin mu yi sallama, har ila yau dai ko mun takaita, akwai nake mu dan tabo daga cikin bayan mu rayuwa, ko kuma ce daga cikin adalcin mai girma gwamna. Gashi kwana-kwanan nan ya rattaba hannu akan cewa ƙarancin albashi na jihar Kebbi kar ya kasa 75,000. Wacce zuma kake gani ma'aikata za su samu karawa zuwa ga tafiyar da aikinsu?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, kowa ya san gwamnan jihar Kebbi mutum ne mai adalci, mutum ne mai son talakawan shi. Ina ba ku tabbacin gwamnan jihar Kebbi da abu ne kai tsaye wanda zai iya yi tun farkon rantsar da shi. Ina tabbatar maka game da abin da shafi harkar albashi, saboda sanin irin ƙoƙari da kuma damuwoyi da ma'aikata ke ciki, wallahi da tuntuni ma ya yi wannan abin. Amma kasancewan an samu dama daga gwamnatin tarayya cewa a ƙaddamar da waɗannan ƙare-ƙaren na albashi, to alhamdulillahi ya gaggauta ya rattaba hannu kuma ya yi sanarwa cewa a yi ƙoƙari a ƙara ma ma'aikata a 75,000 ga ƙarin albashi. Kuma alhamdulillahi an kira sakatarori, ko in ce DPMs, da ciyamomi da daraktoci na finance, ma'azayya kenan yawwa. So alhamdulillahi sun je domin a zauna a ga yadda ya kamata a yi haka domin mutane su je su more ma wannan ƙarin da aka yi. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske ga abin da shi mai girma gwamna ya yi. In ka zo ka duba wasu jihohi, ƙarin da ya yi shi mai girma gwamnan jihar Kebbi nashi ya hi nasu yawa. So Allah subhanahu wata'ala shi ƙara mishi nasara ga wannan namijin ƙoƙari da yake yi da kuma haƙuri da yake yi da jama'a. Allah shi ƙara ba shi haƙuri da mu da yake ta takalihu da mu. Allah shi ƙara mai jagora.
Amin summa amin. To ranka dai, kamar da muka ambata tun farko, lokaci ba zai wadace mu ba, saboda sai dai mu yi dan ɗiga aya a nan har kuma wani lokaci. A nan ni Suleiman Bako Bai, a madadin jama'a na Kauran Gwandu Television nake cewa.